Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu a wannan tasha ta Labaran Al'ajabi. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye daban-daban, muna ba ku labarai da hikayoyi don ilmantarwa da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. A yau ma tafe muke muku da wata hikaya wadda take insha Allahu za ta ilmantar, ta wa'azantar, ta faɗakar, kamar yadda aka saba. Wannan hikaya, hikaya ce ta wato wani mutum wanda ya auri wata kyakkyawar mata. Suna zaune suna zaman lafiya, yana son ta tana son shi, kuma bisa ga dukkan alamu an yi aure ne na soyayya. Suna son juna sosai a zahirin abin da ake gani. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Wannan mutumi wata rana ya fita neman abincinsa ya dawo gida. Shigowarsa ke da wuya sai ya samu matarsa zaune tana ta rusa kuka. Tana ta rusa kuka, kuka na tashin hankali. Wani abu ya ɗaga masa hankali saboda yana matuƙar son wannan matar tasa, yana ƙaunarta da gasken gaske. Irin yadda take nuna masa soyayya a zahiri, yana son ta, yana kishinta, kuma duk abin da ya ɗaga mata hankali ya sa ta kuka, to tabbas zai sa shi kuka shi ma. Me zai faru? Ya zo ya rinƙa rarrashinta, me ya faru? Ya rinƙa rarrashinta har ya samu ya ji ta bakinta. A nan ne fa take gaya masa cewa, mai gida, halin da nake ciki shine ina tsoron kar Allah ya fushi da ni. Me ya faru? Ina cikin tashin hankali. Me ya faru? Gaya min. Wani tsuntsu ne gashi tun ɗazu a kan waccan bishiyar ya tsaya yana ta kallo na. To ni kuma ina tsoron kar wannan ya jawo Allah ya fushi da ni. Alhali na riga na san cewa ita matar aure so ake yi a kange ta kada a riƙa kallonta. Amma tsuntsu ya je ya hau bishiya yana ta kallo na. Don haka wannan ya sa na shiga damuwa kada ya zama wannan ya jaza min fushi a wurin Allah. Sai ya kwantar mata da hankali, ya kwantar mata da hankali, ya kwantar mata da hankali. Ya ɗauki gatari ya je ya sare wannan bishiya kar tsuntsu ya ci gaba da ganin masa mata. Ikon Allah. Ka duba ka ga jahilci. Shi yasa mai waƙa ya yi gaskiya, wato Ibn Qayyim al-Jawziyya, kamar yadda ya faɗa a cikin As-Sawa'iqul Mursala alal Jahmiyyati wal Mu'attila, inda yake cewa: La yastaqillu al-aqlu duna hidayatin bil wahyi ta'silan wala tafsila. Fa idha an-nubuwwatu lam yanalka diya'uha fal aqlu la yahdika qattu sabila. Wato hankali bai isa ya wadatu ba, ba tare da ya haɗu da wahayi ba, bai taɓa yiwuwa haka. Don haka annabta idan haskenta bai zo maka ba, to hankali ya yi tsararo ya shirya da kai zuwa ga hanya. Ya za a yi ka gane? Sai ke cewa: Wa idha dhalamu talatamat amwajuhu wa tama'ta bil ibsari kunta muhila. Wai idan duhu ya yi duhu, kai kwaɗayin gani, to ka kasance cikin neman abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina fatan mun gane. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ga duhu ya yi duhu, a miƙa ma takarda da rubutu a ce karanta. Baka isa ba. To kamar haka, yanda ido ba zai gani ba ba tare da haske ba, haka zuciya ba za ta gani daidai ba sai ta haɗu da hasken wahayi na maganar Allah, Alƙur'ani. Ina fatan mun gane. Ba surutan mutane ba, ba maganar shehu wane da shehu wane ba, sai haɗu da maganar Allah da maganar manzon shi, su suke haɗuwa su haska zuciyar mutum.
Nurun nubuwati mithla nuri shamsi lil ainil basirati fattakhidhu dalila. Shi hasken annabta kamar hasken rana yake ga ido ta basira, amma ga idon basira. Idon basira shine idon zuci. Dan haka riƙi wannan hasken annabta a matsayin mai shirya da kai zuwa ga hanya don zuciyarka ta riƙa gani daidai. Fa'iza adalta an tariqi ta'ammudan fa'lam bi annaka ma aradta wusula. Idan har ka kauce wa hanya da gangan, to ka sani lallai baka yi niyyar zuwa inda zaka je ba, baka shirya zuwa ba. Da gangan kauce wa hanya kuma ka ce ga inda zaka, da gangan kake, wasa ne. To kamar haka, kana son ka sami yardar Allah, ka ƙyale Alƙur'ani, ka ƙyale sunnar Manzon Allah, ka kama labaran mutane da mafarkai, to kai ma ka san ka shiga daji, sai dai mu ce Allah ya keɓo ka, Allah ya shirya. Ai ba zai yiwu mutum ya rayu rayuwa ta imani ta musulunci ba ya watsar da Alƙur'ani, ya watsar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suke haska zuciyar mutum, su haska rayuwarsa. Wannan tabbatacce haka yake, duk mai imani ya san wannan. Allah ya mana jagora. Don haka jahilci ne ya haifar da wannan mutumin har ya gaskata wannan matar, ya je ya sare wannan bishiyar. Da a ce yana tare da haske na annabta, da bai gaskata ta ya je ya yi abin da take faɗi ɗin nan ba, da bai yarda da abin da ta faɗa ba, da kawai zai mai da shi a matsayin wasan yara. Amma sai ya ɗauka gaske ne. Ita kuma dama makirci ta shirya masa, haka ta yi nasara, ta yi poison hankalinsa. Da haka kawai ta samu dama, kawai ta ci gaba da rayuwarta. A kwana a tashi, a kwana a tashi, tana da kwartaye waɗanda suna zuwa suna kwartanci, suna ba ta kuɗi. Rannan ya fita ya dawo, kawai sai ya zo ya tare ta kawai da wani kwarto a gidansa, a ɗakinsa, a shimfiɗarsa. Wannan bawan Allah ya shiga ɗimuwa da tashin hankali, ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Don haka ya yi tunani, iya tunani, ya yanke hukunci kawai, bai gaya wa kowa, bai ce wa kowa komai ba, ya haɗa kayansa ya bar gari. Ya ce kawai abin da ya fi masa ba zai iya kuma ci gaba da rayuwa a garin nan ba, komai ya masa duhu a garin kuma. Ya haɗa kayansa ya bar gari. Yana tafiya a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, har Allah ya kai shi wani gari. Yana zuwa garin a halin baƙuntarsa sai ya ji ana ta shela, ana yekuwa, irin sanƙiran nan yana yawo yana yekuwa a gari. An yi wa sarkin gari sata, an yi wa sarkin gari sata. Ya za a yi, ya za a yi? Ana haka, ana haka, ana haka, ana haka. Can sai ya ci karo da wani mutum mai sifa ta malamai, mai alama kamar ta masu tsoron Allah, yana tafiya da kyar yake taka ƙasa, yana cokoroko da ƙafarsa, yana ɗagogwargo hakan nan. Ya tambayi mutane, wannan mutumin wane ne? Sai aka ce, kai, amma kai baƙo ne ko? Ya ce, ƙwarai kuwa. Waye wannan mutum? Aka ce, to ai duk garin nan ba mu da wanda ya kai wannan tsoron Allah, shi ne mutumin da ya fi kowa tsoron Allah a garin nan. Ya ce, iye? Aka ce, ƙwarai. Ya ce, to. Ya ƙare mar kallo, ya ga yana caccokara ƙafa ma baya taka ƙasa daidai. Sai ya tambayi mutane, to ya yake irin wannan tafiyar haka? Aka ce, ai tafiya ta masu tsoron Allah kenan da muka gani tare da wannan mutumin. Abin da yake tsoro shine kar ya taka ƙasa gaba ɗaya, ya taka kiyashi ko tururuwa ko wani ƙwaro, gobe ƙiyama Allah ya kama shi da laifin ya yi kisan kai ko kuma ya cutar da wato ƙwaro. Don haka ya yi shiru, ya ce to. Sai ya tuno fa da aka tashi yaudararsa a gida, ta siffar da aka ɓullo masa kenan. Abin da yake ƙanƙani an mai da shi babba, daga ƙarshe kuma aka fake da wannan, aka fake da guzuma aka harbi karsana.
Sai to jama'a, bari in gaya muku gaskiya. Suka ce muna jin ka. Kayan da na ji ana cikiya an sace, ya ce wallahi ku nema a wurin wannan mutumin, duk yanda aka yi shi ne ɓarawon nan. Saboda ai an sha shi ya warke ko? Shikenan. Bayan jidali mai tsanani tsakaninsu, wasu suka ce a bincika, ai ba a san baiwar da Allah ya masa ba. Aka kamo malamin nan aka shaƙe shi. Da ya ji maƙura da shaƙa sai ya yi bayani. Daga ƙarshe dai aka gane kayan sarki da aka sace suna wurin shi, har ma da wasu abubuwan da ma ba a san cewa shi ya sata ba, wanda aka sata a baya, duk aka samu a wurinsa. Ashe shi kan ɓarawo ne ya zo da wannan sifa ta yanda ko da an yi sata, ko da wasa ba za su kawo cewa shi ba ne ba. Suka zo suka ce, to kai bawan Allah, ya kai ka gane wannan mutumin shi ne? Ya ce ai duk sanda ka ga mutum yana mai da ƙanƙanin abu babba, ya ce to babu rami, babu abin da zai kawo ku maganar rami. Ƙaramin abu mutum yana mai da shi babba, to tabbas yana da laifi a cikin abin. Ƙoƙari yake yi ɗaukar zafin da yake akan wannan abin ta zama mishi hanya na ɓoye laifin da ya yi. Domin idan mutum ba laifi ya yi ba yake ƙoƙarin rufewa, to me yasa mutum zai ɗauki zafi a kan ƙanƙanin abu ya zafafa a kai? To wannan shine amsar da ya ba su. Haka duk sanda ka ga mutum ya ɗau zafi a kan abu, to akwai abin dubawa a ciki. Ƙila akwai abin da yake so ya ɓoye, sai yake ƙoƙarin ya bugar da hankalin mutane da wannan abun. Wannan mulahaza ce mai muhimmanci. To haka dai wannan abu ya kasance. Ƙarshen kuma wannan labari kenan. A nan abu na farko da nake son mu gane shi ne, lallai yana da kyau mu riƙa amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya bamu wajen tantance ɗabi'u da halayen mutane. Sau da yawa wani zai zo ya yi maka wani abu, alhali tarko yake yi maka don ya yi maka wata cutarwa. Irin waɗannan abubuwan. Ina fatan mun gane. Kamar yadda wani yake cewa hatta karamci, kwatsam ka ga mutum ya maka wani irin karamci, to wani sa'in tarko ne yake maka. Akwai yiwuwan zai zo maka da wata buƙata wadda sai ka yi da na sanin karɓan wannan karamcin, especially masu ayyuka a ofis da sauransu. Wannan kenan. Sannan na biyu, mu sani ilimi na da muhimmanci. Mutumin nan farko da a ce yana da ilimi, da matan nan ma bata cutar da shi ba har haka. Ina fatan mun gane. Kuma mu gane cewa duk hankalin mutum, duk tunaninsa, duk experience ɗinka, duk yawon duniyarka, duk yanda kake ganin kana da kaifin tunani, to wallahi baka isa ka zuciyarka ta gani daidai ba in bata haɗu da wahayi ba, shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole yanda idonka ba zai gani a cikin duhu ba, haka zuciyarka ba za ta gani daidai ba sai ta haɗu da maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mulahaza mai muhimmanci kenan a cikin wannan maganar. Ina fatan mun fahimta. Babu wani hankalin da zai ɗora ka ka tafi daidai alhali baka yi aiki da Alƙur'ani ko wato sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun gane ko? Ba za ka iya addini da ka ba, kamar yadda ba za ka iya rayuwa da ka ba. Dole kana buƙatar ilimi. Da wannan ma nake tuno baitin mai waƙa da yake cewa: "Ilmul alimi wa aqlul aqili ikhtalafa, man dhalladhi fihi ma qad ahraza sharafa." Wai ilimin mai ilimi da hankalin mai hankali sun yi saɓani, wanne ne ya tara daraja a cikinsu? Fal ilmu qala ana ahraztu gayatahu. Ilimi ya ce ni in tara ƙololuwar daraja. Wal aqlu qala ana ar-rahmanu bi urifa. Hankali ya ce la, da ni fa ake sanin Allah. Inna fi zalika laayatin li ulil nuha. A cikin wannan akwai ayoyi ga masu hankali, ma'abuta hankali. Inna fi zalika la dhikra li ulil albab. A cikin wannan akwai tunasarwa ga masu hankali. Inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane wanda suke hankalta. Hankali, hankali ake ta ambata. Ina fatan mun fahimta. Inna fi zalika la'ayatan lil mutawassimin. A cikin wannan akwai aya ga mutane masu lura, su ne almutawassimun, masu lura kenan. Mai Allah ce simahum fi wujuhihim.
Ai wato alamominsu ana ganewa a cikin fuskokinsu. To alladhina yastadilluna biha, wannan sima ɗin, simahum fi wujuhihim, wanda suke wato ɗaukan istidlali da me? Da alamomi. In sun kalli kaza, sun kalli kaza, su ce to lallai to ya kamata mu kula da kaza, mu kula da kaza, wannan abu da ya faru yana nuna mana kaza da kaza. Kaga masu hankali kenan. Saboda haka hankali ya ce ni ne gaba. Fa afsaha al-ilmu ifsahan, sai ilimi ya ja da baya, ja da baya irin na rago, yayi wata irin fasaha, ya ce bi ayyina Allahu fi qur'anihi tasafa, a cikin mu waye Allah ya siffanta da shi a cikin Alqur'ani? Inna Allaha kana aliman hakima. Irin wannan ayoyin suna nan da yawa. Allah mai ilimi ne, wallahu alimun hakim da sauransu. Ko tabɗi janto anan ne fa fabana lil aqli, sai ya bayyana ga hankali, annal ilma sayyiduhu, annal ilma sayyiduhu, lalle ilimi shine shugabansa. Fa qabbala al aqlu ra's al ilmi wa sarafa, dan haka hankali ya simbaci kan ilimi, dan haka gaba ɗaya daga nan sai suka wuce suka ci gaba tafiyarsu. Ma'ana alaman girmamawa da sallamawa kenan, ya sumbanci kansa. Da wannan muke takaitawa, da fatan kun ji daɗin wannan hikaya da muka kawo da kuma tambihi da muka yi. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure ko don ƙaranci ilimi Allah ya fi mana. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like, ku kuma ci gaba da bibiyan mu.